Gangar Jikinsa na Aura, littafi na ɗaya. Wata kwaraɓaɓɓiyar mota ce ƙirar bus mai ƙarar fatakakkiyar salansa. Ta tsaya a bakin gate ɗin makarantar 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke garin Kazaure, wato FGGC Kazaure. Tana tsayawa kwandastan motar ya ja motar ya buɗe. Ta ba da wani ƙara barararara saboda kwararraɓewar da ƙofar motar ta yi sakamakon cin ruwa da gabjejen tsabar tsufa. Wani dattijo mai ƙira na mutanen farko ɗan kimanin shekaru 70 da ɗoriya, shi ya fito da wata ‘yar yarinya tana biye da shi, wacce shekarunta aƙalla ba za su wuce shekara 11 ba. Bayan sun fito, kwandastan motan ya zagaya, wato ya ɗauko wata akwatin ƙarfe irin ta 'yan makarantar wacce aka inda aka narka sunan mai akwatin garza-garza da fenti baƙi, Hanne Habu Imamu. Ya ajiye a gefe, ya sake janyo wata 'yar ƙaramar katifa wacce take ɗaure ya ɗora a kan akwatin, sannan ya ɗauko wani bokitin ƙarfe saboda yana da sheƙi, shi ma an fente shi da sunan mai bokitin, wato Hanne Abu Imamu. Daga ƙarshe ya mayar da ƙofar but ɗin ya rufe. Ya juyo ya kalli wani dattijon, wato Malam Habu, ya ce, "Baba, baka cika mana kuɗin makarantar mu ba fa, gashi har kun sauka." Malam Habu ya sake maraicewa ya ce, "Ɗana, don Allah fa nake haɗa ku, ku yi haƙuri, kuɗin ya yi min kaɗan ne a aljihuna, ko gida ba zai mayar da ni ba, sai na nemi ciko. Ka yi haƙuri don Allah." Dalilin da ya sa kenan ya sa ita ma ta zauna a maleji. Ka tausaya wa tsoho ma. Karɓi 40 ɗin nan. Kwandasta ya sauya fuska ya ce, "Dalla baba, kana ɓata mana lokaci fa. Ga fasinjoji har sun fara tsaki sun ƙagu, su ma a kai su inda za a kai su. Ka zauna kana mana magiya tun ɗazu. Mu ma fa ba bati muke shan man motar ba. Jigilar nan da muke yi ma mu ma fa ba da kuɗin banza ba ne. Ka san kuɗin motar naka bai cika ba, me yasa ka hau? Har za ka ce wai ɗawainiyar ya maka yawa, yarinya ta zauna a maneji. To maneji ba cikin motar ba ne? Baka san har acid muke, tamkar acid muke ɗaukan na maneji ba? Daga inda muka ɗauko ku zuwa nan, na yi maka ragi, kuɗinka 50 ne. Gashi ka ƙi biya, sai wata 40 ka bani. Kai wallahi baba, ka ci ko goman kawai." Direban mota da ke zaune wajen tuƙi wadda yake jin abin da suke yi, sai yanzu ya waigo inda suke magana ya ce, "Kebi, wai yaya ne kam?" Kebi ya ce, "Har yanzu wannan tsohon Bai daina magiya ba, wai shi a yi masa ragin 10 kuɗin yarinyar nan tunda ta zauna a maneji. 50 na ce ya biya, ya wani bani 40. Kuma ma don rainin hankali har da cewa wai kuɗin aljihunsa ma ba zai mayar da shi gida ba. Wato yana da kuɗin cikawa ne kawai ba zai yi ba. Malam Habu ya ɗan ji daɗi ganin direban ya yi magana, ko zai ce a bar masa, amma sai ya ji kalamansa. Ina tsammanin zai ce a min ragi, sai na ji kalamansa saɓanin tunanina. Gara ma abin da kwandastan ya faɗa, cewa ya yi, in har ba zai biya ta daɗin rai ba, to fa za su fasa aljihunsa su ɗauki gomansu. Malam Habu ya riƙe baki don mamakin irin wannan rashin mutunci. Can ya nisa ya ce, Allah ya kyauta, bari na ba ku kuɗinku. Abin da duk bai kai ka ga haka ba, bare kai wannan furucin malam. Ya sa hannu aljihunsa na dama ya ɗauko wata cukurkuɗaɗɗiyar ₦5, ya saka hannu aljihunsa na ɓangaren hagu ya ɗauko wata gudan 20 da ƙwandaloli guda 5. Ya haɗa ƙwandalolin nan guda 5 da wannan cakuɗaɗɗiyar 5 ɗin ya miƙa wa kwandasta ya ce, ga shi ɗana, Allah kiyaye hanya. Ba kunya ba tausayi. Tsohon nan ya cika, shi kuma ya sa hannu ya karɓa yana gurnani. Dama kana da shi ka tsaya kana ɓata mata lokaci, duk fasinjoji sun ƙagu. Direba ya juyo ya ce, yaya Kebi, ya baka sun cika? Kebi ya ce, eh, sun cika, mu je. Malam Habu da ‘yarsa Hanne suka bi motar da kallo har ta hau titi ta ƙure. Sannan hankalinsu ya dawo kan kayansu. Malam Habu ya kalli ‘yarsa Hanne, wacce hawaye ya gauraye idanunta da kumatunta. Abin ya ba shi mamakin ganin Hanne na kuka, alhali kuma ita take son karatu, take murna da za su taho. Ya sake juyowa sosai ya kalle ta, ya ga hawaye ne ke zubowa daga idanunta. Ɗaya na bin ɗaya ya ce, ‘yar baba, kukan me kuma kike yi? Kar fa ki ce min yanzu ba kya son makaranta, bayan ke aka kira fadar mai gari aka tambaye ki, kika ce kina so. Ba a san raina ba ne ma na kawo ki makarantar nan. Kika amsa musu, shine kuma yanzu kike kuka? In kin san ba kya so, to me yasa za ki sa mu zo? Kuma ni in ba kya so a wajena ta fi nono fari. Sai mu juya kafin mu shiga ciki. Kansila da mai gari su suka tilasta min in kawo ki, amma ba don haka ba, ni ma ba zan rabu da ke ba. Na kawo ki nan wata uwa duniya, babu wadda kika sani. Hanne ta girgiza kai cikin shekar kuka ta ce, Baba, ba makarantar wace ba na so. Rashin kunyar da masu motan can suka yi maka shine abin da ya sa ni kuka. Malam Habu ya ji hawaye ya cika masa ido, amma sai ya juye, ya daure ya juya ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, Allah sarki ‘yar baba, babu komai, duniya ce. Duk wanda ya ga girman tsohon wani, za a ga girman nasa. Haka kuma duk wanda ya raina tsohon wani, shi ma za a raina nasa. Zamani ne ya canja, Babu sanin girman Allah ko an haɗa mutum da girman Allah ɗin. Kamar an haɗa shi da wani sa'ansa ne. Wani cewa zai yi, ka daina haɗa ni da Allah kar ka cuce ni, wa iyazu billahi. Ya ci gaba da cewa, to ki goge hawayenki ‘yar baba, ki zo in ɗora miki akwatin mu shiga ciki, kada dare ya yi. Kin ga la'asar ta yi. Ta sa gefen gyalenta ta ci gaba da gogewa idanuwanta. Kana ta matso ya cicciɓi akwatin ƙarfen nan ya ɗora mata a kai. Shi kuma ya ɗauki bokiti da katifa a ɗaya hannun sannan suka juya. Da fatan littafin ya yi, kada ku ban kunya. Kuma ina neman goyon bayan ku ta wajen ƙara min ƙarfin gwiwa. Kada ku manta fa kuna sauraron wannan labari ne daga littafi mai taken Gangan Jikinsa Na Aura. Littafi na ɗaya. Rayuwa kenan. Irin abubuwa da na tarar a makaranta na wahala kala-kala, irin tsananin azabar da suke gallaza mata da bautar da ita da suke tamkar wata baiwa lokacin cinikin bayi. Ta ce a ranta, da ina murna zan zo makarantar kwana na bar gida da babana bana hutawa, kuma ban taɓa hutawa ba sai yanzu. Gashi yanzu makarantar ma sun koro ni, dole mu koma gida. Ta ci gaba da tuna irin rigimar da aka sha da mahaifinta kafin su amince ta fito daga gida zuwa makarantar nan. Wai ita idan Hanne ta tafi babu mai yi mata aikace-aikace, su shara, wanke-wanke, ɗebo ruwa a rafi ko tuƙa tuwo. Saboda haka ne ma ta ƙi fur wai ba za a kawo Hanne makaranta ba. ‘Ya'yanta kuma ga su nan garda-garda da su, maza da mata, suna zaune ko tsinke ba sa ɗauka. Sai Hanne wacce ba ta da uwa a gidan. Allah sarki. Hawaye ne ya kece wa Hanne ya yi ta zubowa daga idanunta. Maganar da ɗaya daga cikinsu mai gadin ke yi ita ta katse ta daga tunaninta. Ta ji kamar daga sama yana cewa, kai ƙauyawa ma da rashin tunani suke. Nan kawai an ce ‘yarka ta ci makaranta sai ka taho ka zaɓi makarantar da ta yi maka kawai ka sako kai. Dubi yarinyar nan da ya kawo fa, sai ka ce wata mai zuwa tallan kalwa. Riga a cukurkuɗe, zanin daga ƙasa ya nannaɗe kamar an nannaɗe tabarma, takalmin ƙafarta har da leda ta ɗaure. Waye zai ce ɗaliba ce wannan? Ɗaya kuma ya ce, ɗamaran da ta ci kuwa kai za ka ce dandali za ta je, ta ɗaure ƙugu tamau. Ina jin su ba su san ana ɗinka kayan makaranta ba, yunifom, balle takalmi sandals da safa. Hanne ta yi ajiyar zuciya ta haɗiye yawu da ya cika mata bakinta, ta yi shiru kanta a sunkuye a ƙasa, ta ce a ranta, lallai Ko na fi maye ƙwaƙwalwa da ƙoƙari, dole na haƙura da makarantar nan. Har da kayan makaranta ake ɗinkawa, waye zai ɗinka min? Ta sake kallon kayan jikinta ta ce a ranta, kayan sallan tawa fa shi kenan wannan. Duk ya cukurkuɗe haka. Ni ina ganin na yi ado, kowa a garinmu in mun zo wucewa yana cewa, Hanne, yau kuma ina zaki kika ci ado haka? Su a nan ƙazanta suke ganina. Ashe dole mu koma gida. Ashe dai ban rabu da wahalar iya abu ba. Kuka ya sake kece mata har da shishsheƙa. Malam Habu ya kalle ta fuskansa cike da damuwa ya ce, yi shiru ‘yar baba. Bari za mu san yadda za mu yi mu koma gida. Ni yanzu ke nake ji, ga shi kuɗin da ya rage min a aljihuna ₦20 ce kacal. Duk niyyata in na kai ki makaranta sai in hau mota daga nan zuwa tashar Kazaure, daga can kuma in kama hanya da ƙafata. Babban mutum. Idan kuma dare ya yi sai in samu wani waje in kwanta. Washe gari in ci gaba da tafiya har sai na ƙarisa, ko kwana nawa zan yi a hanya. To yanzu ga shi hakan ba zai yiwu ba tun daga ki, sai dai kawai mu shiga mota mu je tashan Kazaure, ko a bakin tasha sai in sayar da abin da ya kamata, ko da akwatin nan ne ko katifar ko ma duka ne, mu yi kuɗin motan komawa gida. Hanne ta zabura ta ce, ka sayar da akwati da katifa fa ka ce. Ai kuwa in ka yi haka lallai kansilan nan zai sa a kama ka. Cewa fa ya yi gwamnati ce ta saya ta bani. Malam Habu ya yi ƙasake yana tunani na wani ɗan lokaci mai tsawo. Can ya ce, to laifin waye? Shi kansila da mai gari ba su san da kuɗi za a zo makaranta ba? Babu wanda ya ba mu ko sisinsa? Kansila kullum yana min alƙawarin zai je ya karɓo kuɗin da za a yi miki siyayya da kayan makaranta. Komai da komai, har cewa ya yi motar gwamnati ce za ta zo ta kawo ki. Daga ƙarshe ya zo yana fara hanya-hanya tun daga gwamnan jihar. Wannan katifa da bokiti babu abin da ya ƙara kawowa banda su. Ban san wace shekara suka yi da mai gari ba. Haka shawara ma ban san wace irin shawara suka yi ba. Kuma daga ƙarshe suka ce in zo in kawo ki haka za a aiko miki kayayyakinki daga baya. To yanzu ga shi takardar makarantar ce babu. Ga shi nan an zo an yi mana korar kare. Ina ga idan muka shiga ciki aka ce mu kawo kuɗi muka ce babu, ai sai a rako mu da duka. Cikin sauri Hanne ta ce, la baba, na tuna jiya da mai gari ya aiko da wata takarda da yamma ya ce ta makaranta ta ce. Ba ka nan na karɓa na sa a akwatin, ko ita ce suke tambaya. Malam Habu cike da mamaki da zumuɗin ɗauko takarda ya ce, haba ‘yar baba, kina ‘yar ƙaramarki kike mantuwa? Tun ɗazu fa ake maganan takarda duk baki tuna ba. To yi maza ki ɗauko takardan in nuna musu ko ita ce takardan. Hanne ta buɗe akwatin da sauri ta ɗauko ta buɗe, babu komai a ciki sai kayan sawanta kala biyu wadda duk su ma sun nannaɗe kamar an yi sakwara ko an yi sukuwar dawakai a kansu. Ta binciko can ƙasan akwati ta ɗauko wata doguwar takarda Fara ta miƙo wa babanta Malam Habu, ya karɓa da sauri ya doshi wajen masu gadin nan yana cewa, ga wata takarda cikin akwatinta, sai yanzu muka tuna da shi. Mai gari ne ya aiko da ita. Ku duba ku gani ko ita ce. A yatsune ɗaya daga cikinsu ya karɓa ya duba, yana dubawa kuwa ya ga takardar shaidar an ɗauki Hanne Abu Imamu a FGGC Kazaure, wato admission letter. Sun sha mamaki ƙwarai da ganin nan makarantar ita ce kuwa. Ba ɓatan kai suka yi ba. Cikin sakin fuska suka yi murmushi, aka musu izinin su kwaso kayansu su wuce. Cikin murna Hanne da mahaifinta suka kwashi kayansu suka wuce zuwa cikin makarantar. Ba su tsaya ko ina ba sai bakin wani babban gini wadda ya ƙunshi doguwar baranda da ofishin malamai. Babu kowa a waje, hatta leburori masu share-share da goge-goge duk ba sa nan. Wajen ya yi tsit kamar babu bil'adama. Suka samu gindin wata bishiya suka sauke kayansu. Hanne ta hau kan akwatinta ta zauna. Malam Habu ya ce, to fa, wannan shine ko in kula. Yanzu kuma ina za mu dosa kenan, ko kuma wa za mu tambaya? Ni wallahi abun nan na makarantar bokon nan ya ishe ni. Daga nan sai can, daga can sai nan. Ana tsatsare ka da tambaya kamar wani a lahira. Mun gama da masu gadi, yanzu kuma Allah ne kaɗai ya san da wa za mu haɗu da shi. Kai, Allah ya kyauta wannan lamari. Wannan shi ne ake cewa ba shiga ba fita, wai an hau an ba wa mahaukaci gadin ƙofa. Shigowar wata dalleliyar mota ce jeep launin koriya dark green wacce ta tinƙaro inda muke. Ita ta katse wa Malam Habu surutun da yake yi. Ta zo dab da su ta tsaya, babu abin da yake tashi a cikinta sai sautin kiɗa da sanyin AC. Maza ne 'yan samari guda biyu suka fito. Daga ganinsu wane da ƙaninsa. Ƙanin yana sanye da kayan bautar ƙasa a jikinsa, wato NYSC. Yayan kuwa wata tsadaddiyar shadda ce farasol a jikinsa. Jikinsa sai ƙamshin wani tsadadden turare ne yake tashi. Abinka da ƙauyawa sai kallo ce suka bi shi da shi. Uba da ‘yan duka. Ƙanin ya buɗe but ɗin baya ya ɗauko wata kaya ya mayar ya rufe, ya ce da wansa, Yaya Habib, na gode, sai dai na ce maka Allah ya kiyaye hanya. Yaya Habib ya murmushi, to madalla, Allah ya ba da sa'a. To madalla, Allah ya ba da sa'a, sai yaushe kuma za ka zo mana weekend? Weekend. Ina fata dai wannan karan za ka yi kamar wata baka zo ba ko? Su duk biyun suka tuntsire da dariya. Ƙanin ya ce, ai yaya, ranar juma'an nan za ka gan ni a gida, ko ba za ka ɗauke ni ba sai na zo Kano. Haba. Ai kuwa ba yadda za a yi. Sai jini na ya hau. Zama a ƙauye in ba dole ba, wa zai iya? Yayan yana dariya ya miƙa wa ƙanin hannu suka gaisa, ya ce, to Allah ya taimaka. Ina ganin ranar Juma'a da za ka zo maybe ba za mu haɗu ba, saboda da safe zan tashi zuwa Amerika. Kai kuma na san sai da yamma za ka taho. Sai an tashi.
Ƙanin ya ce, eh kuwa ba za mu haɗu ba. To in dai ka tafi, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo mana da kai lafiya. To yanzu in ka tafi, kayan auren ma a can za ka haɗo yaya? To in ma a can za ka haɗo dai, nawa da naka ina so ya zamo iri ɗaya. Yaya Habib ya ce, insha Allahu haka za a yi. Har ya shiga mota zai ja ƙofar ya rufe, sai ya juyo ya kalli Hanne da babanta ya ce, salamu alaikum. Malam ya amsa gami da ɗaga hannu. Ya Habib ya ja motarsa ya juya ya nufi ƙofar fita. Ƙanin na tsaye yana ɗaga masa hannu. Bayan da motar Yaya Habib ta fice daga idanunsa duk na kanta, sannan hankalin kowa ya dawo jikinsa. Tunanin Hanne ya koma ga kallon kyakkyawan ganin makarantar ga yadda take. Yau ne rana ta farko da take tunanin za ta sake sa ran za ta kwanta a ɗakin ginin bulo, ba gidan ƙasa ba rufin azara. Ta ce a ranta, cap ɗijan, yau kuwa zan iya bacci? Anya ba zan ringa yin jin sanyi ba a wannan dogayen gininnika? Ba ta san sanda ta yi murmushi ba har haƙoranta suka fito waje. Sai ta wayance ta kifa kanta a kan cinyarta kada babanta ya gane murmushin da take na daɗi ne. Kyakkyawan saurayin nan ya tunƙaro inda suke, yana rataye da jakarsa a kafaɗarsa. Ya yi wa Malam Habu sallama gami da ɗan duƙawa kaɗan ya gaishe shi, kana ya wuce su, ya je gindin wata bishiyar da ke kusa da tasu, ya ɗaga wani benci ya zauna. Ya ajiye jakar kayansa a kusa da shi ya ci gaba da kallon Hanne da mahaifinta. Can Malam Habu ya je ya same shi a inda yake, ya ce, don Allah ɗan samari, kai ma'aikaci ne a nan ko kai ma baƙo ne? Ya yi murmushi ya ce, ya aka yi baba? Malam Habu ya ce, yarinya na kawo makaranta tun ɗazu ban ga kowa ba balle in tambaye shi hanya. Hannun wa ya kamata in damƙa ta? Saurayin nan ya gyara zama gami da cire hulan kansa ya ce, ɗaliba? Yanzu wannan ɗaliba ce? Malam Habu ya ce, eh, nan aka ce na kawo ta, kuma ga ma takardar da aka bani. Ta miƙo takarda. Ɗazu a kanta aka kore mu don babu takarda. Ya ƙwala kira ya ce, Hanne ta kawo takardar nan. Cikin sauri Hanne ta sa hannu cikin bokitin da ke gabanta ta ɗauko takarda ta zo ta miƙa wa babanta da hannu biyu ta duƙa har ƙasa. Babu abin da wannan saurayi yake sai kallon Hanne sama da ƙasa, kayan jikinta yake kallo da takalmin da ke ƙafarta wadda ta ɗaure shi da leda saboda ya tsinke. Kuɗin da za a yi nanin ma ko ɗinki aiki ne? Wata uwar ɗamara da ta kai za ka ce dambe za a yi, damben tsiya za a kwasa. Wuyan hannu da wuyan ƙafa tsakiyoyi ne a hannu. Saurayin nan ya kula da lallai Hanne ita kanta tana jin kunyan shigar nan da ta yi. Kallon da yake yi mata sai ya yi sauri ya fara duba takardar da Malam Habu ya miƙa masa. Ya karance tsaf sannan ya ɗago kai ya ce, Hanne, Habu Imamu ko? Ta ce, eh. Ya ce, to baba, sai ku ɗan jira don nima a nan malamin nake jira. Ga shi takamamme ni ban san shi ba.
Ko yana makarantar ko baya nan, don ni ma shigowa ta makarantar kenan. Malam Habu ya yi hamma gami da yin ɗan siririn tsaki ya ce, to, yanzu yaro babu yadda za a yi ka karɓi yarinyar nan, dole sai wancan ɗin ya zo. Saurayin ya ce, to, ni malami ne, amma kuma ba permanent teacher ba ne, bautar ƙasa nake yi, na zo sabis ne. Ƙa'idar wannan makaranta kuma senior master ne ya kamata ya karɓe ta, musamman ma kasancewarta sabuwar ɗaliba ce. Gashi kuma yau Lahadi, dama Litinin ce da sauran ranaku ake aiki, lokacin principal tana nan da sauran permanent teachers duk sai suka shiru, inda suna nan sai su karɓe ta. Ko da senior master baya nan, amma yanzu ku ɗan jira kaɗan, idan nan da minti 30 bai dawo ba, zan tashi nima na shiga staff quarters ɗin na gani ko yana ciki. Idan yana cikin makarantar, don nima shi nake so na gani, zan karɓi makullan gidana. Malam Habu ya ce, to, Allah ya kawo shi lafiya, bari na yi sallar la'asar, na san 5 ta yi ko? La'asar ban yi ba. Yaro ina buta? Ya nuna masa wani famfo can kusa da shi kuma da zagayayyen waje, ce nan ne masallacin. Malam Habu ya ce, to madalla. Ya kalli Hanne wacce ke tsaye a gefe har yanzu ya ce, ‘yar baba, to koma ki zauna ko? Bari na je na yi sallah kin ji? Cikin sanyin murya ta ce to, ta juya. Ta doshi wajen akwatin nan. Malam Habu ya bi ta da kallo, zuciyarta cike da tausayinsa, haka zalika shi ma zuciyarsa cike da tausayinta. Ganin ininsu guda babu abin da suka ci tun kokon safe da suka ɗan kurɓa a tsatsaye. Bala'in iya abu ya hana su su zauna su ci abin sosai. Malam Habu ya girgiza kai alamar tausayawa kansu da kansu ya ce, Allah sarki, ‘yar baba, haƙuri dai za ki yi kuma kina yi, don haka ki ci gaba da yi. Sannan ya juya ya nufi wajen famfo. Kyakkyawan saurayin nan ne zaune yana kallon su, zuciyarsa cike da alamomin tambaya da tsananin tausayi. Can ya nisa ya ajiyar zuciya, ya zaro gilashin da ke aljihunsa ya sa a idonsa, gami da cusa hular da ke hannunsa a cikin aljihunsa na wando, ya sa hannu ya dafe hularsa ya ci gaba da kallon Hanne da ke zaune kan akwatinta. Ta yi lamo tana tunani ba tare da ta san wani a nan ba. Gefenta